نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم ركيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Alkhilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Min, wallafawan Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga mahalicinmu Allah ya mana baiwa da karanta daidai da fassara daidai. Kuma muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa masu girma na Alhayyu Alkayyum ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa na ilimi. Allah ta'ala ya sa karatu da muke ya zama hujja ne a gare mu, ba hujja ne a kanmu ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi gafara da rahama da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addininsa na daidai, ya ɗauki rayuwarmu a cikin halin muna muminai masu imani. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ta'ala ya gafarta musu. Mu da muke raye, Allah ya sa rayuwa ta zama hujja ne a gare mu, ba hujja ne a kanmu ba. Fitintunu da muke fama da su a Nigeria, abin da ya shafi matsala ta tsaro, kuncin rayuwa, talauci, abin da za a ci ko abin da za a sha, ko ƙarancin ayyukan yi ga waɗanda suka kammala makarantu, ko kuma abin da ya kama da haka, muna roƙon Allah duk abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya sauwaƙe mana shi. Yunwa da talauci, Allah ta'ala ya sauwaƙa wa kowa a cikin falalarsa. Matsala ta tsaro da muke fama da ita, waɗanda suke tada hankali a ɓangaren kidnapping ko banditry ko terrorism, muna roƙon Allah ya taɓa zukatansu ya shiryar da su. Idan ba masu shiriwa ba ne, muna roƙon Allah ya sa dukkan bala'i da musifa da suka ɗebo ta ƙare a kansu su kaɗai. Sauran jama'ar da ke neman aminci da zaman lafiya, Allah ya amintar da su ya kuma zaunar da su lafiya. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na nawa? Darasi na 14 a littafinmu na Alkhilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Min, wato ƙara wa juna ilimi ko saɓani tsakanin malamai, asbabuhu sabubbansa. In an ce sabubba, su ne dalilan da ke kawo shi, wa mawqifuna min, da kuma mawqifinmu, wato matakin da ya dace mu mu ɗauka idan ana saɓani. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na nawa? Na 14 ko? Muna na iso na ga ɗaya daga cikin dattawanmu a arewacin ƙasar nan, Alhaji Muhammad Uba Kare, kuma Wazirin Bauchi. Na ce ƙetaro ya dawo ta nan ya zauna, yana tare da mu a nan. Wazirin Bauchi, maji daɗin daular Usmaniya na maraftanka, da kuma sauran jama'a da ke masallaci gaba ɗaya. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, bukatu na alkhairi Allah ya biya.
Zuriya Allah ya ƙara mata albarka. Yau za mu tashi a kan darasi na 14. Muna wata na shida a hijiriya, yau muna 24 kuma shekara ta 1447. Kaga kenan muna da wata 2 da kaɗan zuwa ga Ramadana. Abin da ya saura ƙarashen watan nan sai Rajab, sai Sha'aban. Kaga kenan kaman kwana 65 ko da shida ko da bakwai ko abin da ya kama da haka. Muna addu'a: Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan. Muna roƙon Allah ya isar da mu ga watan Ramadana a cikin hali na imani da shiriya. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Darasi na 14 a cikin littafin Al-Khilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Min. Kamar yadda na faɗa cewa littafin yana da ɓangare uku. Ɓangaren farko shine al-khilaf, menene saɓani, ko kuma a ladabin karatunmu na zaure, tunda mu almajiran zaure ne, mu 'yan karatun zaure ne da tsangaya, to ba a cewa alkhilaf, sai a ce malamai sun ƙara wa juna ilimi. Saboda me? Saboda ladabi na tsangaya, don ba wai saɓani ne irin yanzu na son rai ba, a'a, kowa da hujjar da ya ɗauka. So da haka ba su cewa alkhilaf, sai a ce malamai sun ƙara wa juna ilimi. To ɓangaren farko shine alkhilaf bainal ulama, mun yi magana a kansa, me ma'anarsa, ta ina ya samu asali. Sai wa asbabuhu. Asbabuhu wato sabubbansa, malam ya kawo mana guda bakwai, as-sababul awwal har zuwa as-sababus sabi. A cikin na sabi din ya raba guda biyu ma, ya zama sabubba guda takwas wanda suke na shari'a. Mu kuma a cikin bayanai muka kawo ƙarin sabubba da malamai suka kawo da ke kawo saɓani ko ƙara wa juna ilimi, wanda mun ƙara sun kai kaman guda 15, saboda zamani ya canja. Yanzu akwai sabubban saɓani na son rai da yawa. Mutum yana ga gaskiya sai ya juya mata baya, har an ɗauki ƙarya yanzu ita ma wani opinion ne, ita ƙarya yanzu opinion ne, kuma har ya zama ana ɗaukan dalili na shari'a a kare ƙarya, alhali addinin Musulunci na biyayya ne. Duk inda hujja ta bayyana ga musulmi na ƙwarai, sai ya ɗauka ya aiki da ita. Sai wa mawqifuna min shine gaba na uku. To a yau za mu tashi akan wa mawqifuna min din ne. Mun kammala al-khilaf bainal ulama na farko, mun kammala na biyu asbabuhu, yau za mu tashi a wa mawqifuna min. Idan aka yi saɓani ko ƙara wa juna ilimi tsakanin ma'abota ilimi, ya wani mataki ya dace mu mu ɗauka? Wannan babin iya da matuƙar muhimmanci, mai iya yiwa ya fi kowanne muhimmanci wannan ɓangaren ga ɗalibin ilimi ko musulmin da ba malami ba, da yake neman mafita daga cikin kace nace na malamai da kuma kace nace masu suna, kace nace masu amsa sunar malamai wanda ba malamai ba ne. Mafiya yawan mu rikici a ƙasar mu ba fa malaman ne matsalar ba, waɗanda suke sanya baki da sunan malinta ko ba malamai ba ne, su suke ƙara hura wutar matsalar da muke ciki. Don mun samu kanmu a jarrabawa duk duniya, duk duniya, wannan opinion ɗina ne. Duk duniya a yawon da nake ban taɓa ga ƙasar da ake da tsananin freedom na karantar da addinai ba irin Najeriya. Wannan dalilin su ya zama mu muna ga 'yanci ne, ya haifar mana da matsaloli masu yawan gaske ta ɓangaren da a yanzu ya zama ake aiki da wannan fitintunu ana ɓata sunan addinin. Dukkan wata babbar fitina da ta tashi a arewacin Najeriya da aka kira ta da sunan addini aka zubar da jini, za ka samu kashi 99 cikin 100 wallahi ba Musulunci ba ne. Amma an fake da Musulunci ne, wata fahimtar ma daga Turai aka kawo ta, sai a shigo da ita da rigar addini. Don me? Don an san mutumin arewa yana da son addini, musulmin arewa yana son Musulunci, Kiristan arewa yana son Christianity. So ganin cewa babu abun da za a yaudare mu da shi da kaman addini, to sai a fake da sunan addini sai a kawo. In ba haka ba, me haɗa aƙidar Maitatsine da aka yi a Kano da Adamawa da Gombe da Maiduguri da sauran wurare da addinin Musulunci? Babu abun da ya haɗa da wannan, babu wata alaƙa. In dai addinin ne, babu alaƙa. So wannan misali ɗaya ne a cikin misalai da yawa. Shi yasa freedom da muke gani wai na yin wa'azi, illar da ke ciki ya fi amfanin yawa. Illar ta fi amfanin yawa. Saboda me? Jama'a da yawa da sunan addini akan ɗauki nauyinsu ne don su rusa addinin.
Amma an kai magana sai a ce dokar ƙasa ta ba kowa dama ya fito ya tallata abin da yake so. Ai ba a hana ya tallata ba. Me yasa mutum zai zo da rigar addini kuma yana rusa addinin Musulunci? Ita ce maganar. Allah shi samu wanye lafiya. Ibnu Uthaymin rahmatullahi alai ya ce, wa hina idhin naqul, a wannan hali sai mu ce, wa mawqifuna min hadha al-khilaf, mataki da za muka ɗauka daga wannan saɓani da kace na ce, wa a'ani bihi khilaf ulama, abin da nake da nufi da wannan shine saɓani ko ƙara wa juna ilimi na malamai, alladhina na'lamu annahum mawthuquna ilman wa diyana, malaman da muke sani sani na yaƙini cewa lalle su mawthuquna, amintattu ne, ilman a ɓangaren ilimi, wa diyana da a ɓangaren addini. Ababe biyu ne fa addini, malinta. Na farko, mutum ya zama a ilimi ya ƙoshi, ilimin ƙur'ani ya ƙoshe shi, ilimin hadisi ya ƙoshe shi, ilimin fikihu ya ƙoshe shi, ilmul wasa'il, ilmul ala, abin da ya shafi nahawu, saraf, balaga, usulul tafsir, usulul fiqh, mustalahul hadith, alqawaidul fiqhiyya, irin waɗannan waɗanda su ne wato kaman sinadaran ilimin, ya zama ya ƙoshi a cikinsu. So wannan shine condition na farko, ya zama iliminsa babu kokwanto akan malami ne. Na biyu, wa diyana, a ɓangaren addininsa ba a kokwanto. Kaga akwai bambanci tsakanin ilimi da addini. Wani zai zo ya ta magana na ilimi amma babu addini. In ka bashi amanar kuɗi zai cinye. Idan a islamiyya aka bashi karantarwa, 'yan mata ɗalibansa neman su yake da fasikanci. Kaga babu addini a wannan siffa. Wani ilimin a baki ne, amma in ka mu'amalace shi babu gaskiya, babu amana, babu riƙon amana, babu adalci, babu sanin ya kamata. Wani hatta lafuzza na addini a bakinsa babu. Idan yana magana yadda ka san wani ba ma guje haka yake zo ba a shar. Kaga ai babu addini. Shi malami na farko ya zama ilimi ya ƙoshe shi. Na biyu, in ka mu'amalance shi zaka koyi wasu ɗabi'u na ƙwarai tare da shi. A maganarsa akwai ilimi, za ka ga yana da kunya, yana zaɓen kalmomi, ba mai maganganun batsa ba ne. In ka zo kusa da shi za ka ga akwai riƙon amana da adalci. In a ɓangaren ibada ne, za ka ga baya wasa da ibadun da Allah ya farlanta masa. A ɓangaren nafifi za ka gan shi da ƙiyamun laili idan dare haɗa ko kwana ɗaki ɗaya. In azumi ne, za ka gan shi da ƙoƙarin azumin Litinin ko Alhamis ko azumin Annabi Dawud alaihi salam. Ya zama dai in ka kusance shi za ka ga addinin akwai. Wani farillan ma baya yi, amana an bashi zai ci, adalci babu tare da shi. Sai ka zauna babu abu ɗaya da zaka koya tare da shi, to duk iliminsa bai da amfani. Malami shine karatun ya ƙoshe shi, ɗabi'unsa idan ka kusance shi, shi ba ma'asumi ba ne, yana iya kuskure, amma za ka ga abu akwai abun koyi da yawa a cikin ɗabi'unsa. Ko ka koyi azumin nafila, ko ka koyi karatun Ƙur'ani, ko kuma ka koyi mai kiyaye harshen ka, za ka ga baya kazafi wa mutane. In ka ɗauko cin namu zai ce, "A'udhu billah, kar ka kawo mana gulma a wurin nan, ba ma bukatan gulma." Ko ka ga kana koyan ambaton Allah a wurinsa, ko kuma ka ga duk girman amana aka bashi zai kiyaye ta, in an bashi hukunci zai yi adalci. Ya dace ya zama addinin mai karantarwa, in ka zo da kusa da shi, ka zauna da shi, akwai abin da kai za ka koya. Shi ne fa misalin zama da mai sai da turare, ko baka saya ba ai kanshi zai ishe ka. Yau in ka zama yaron mai sai da turare, ai kanshi ya ishe ka a kayanka. Amma in ka zauna wajen mai ziga zigi, yadda ya tabbata a hadisi, ko ba a ƙona ma kayanka ba, to warin hayaki sai ya ishe ka. So shi yasa a ka'ida masu karantar da addini su gane cewa ba fa ilimi ne kaɗai malinta ba, addini ma malinta ne. Ya zama muna da adalci, muna da riƙon amana, muna da kiyaye harshe, muna da kiyaye kallonmu, muna da ƙoƙarin yin ibadan farilla da nafila. Ya zama duk wanda ya mu'amalance ka ba ɗaya kake da sauran gama garin mutane ba. Akwai wani abu da zai koya tare da kai da zai ƙara mar kusanci da Allah subhanahu wataala. Ran da jahili ya kusanci mai addini, ya zama bai fahimci komai ba, babu abin da ya koya na ibada, to al'amari ya lalace. Allah ta'ala shi kare mu daga irin wannan malinta din. Malam ya ce su malamai su ne wanda muka san su cewa lalle su amintattu ne a ilimi da addini. La manhum mahsubuna alal ilm, ba wai su ba su cikin irin jama'ar da suka zama an kange su daga ilimi. Akwai bambanci tsakanin malami da mai da'awar malinta.
Duk mai hidima ta addini a Najeriya, in dai addinin yake nufi, Allah yake nufi, muna roƙon Allah ya ƙara iliminsa albarka, Allah Ta'ala ya ƙara karatunsa albarka. Amma inda yau akwai tsari ƙarƙashin musulmai, shugabancin musulmai, a ce mu musulmai mu yi wa kanmu faɗa, mu zo mu zauna ƙarƙashin shugabancin mai alfarma Sultanul Musulmin, hafizahullahu ta'ala, a tantance malamai da wanda ba malamai ba. Wanda ba malamai ba a ce da Allah ku koma ku ƙara karatu. Wasu a kai su Misira karatu, wasu a kai su Saudiya karatu, wasu a kai su ƙasashe da dama na addini su je su yi karatu. Wallahi da za ka ga matsalar da muke ci kashi 90 cikin 100 ta ragu. Musamman a yanzu, ba wai a da malintan na da wahala shekara 20, 25 gabanin a san ka, sai iliminka ya ɗanyi yawa. Saboda me? Sai an sai kaset ake sani. So duk mai shirme ba wanda ya damu da sai kaset ɗinsa sai ilimi. To yanzu akwai matsalar, akwai Facebook. Mutum zai zo da ya buɗe shafi a Facebook ya sa kansa Sheikh, Sheikh, shi da kansa ya sa title ɗin Sheikh. Su Imamu Malik rahimahullah, duk wani kalma ta ilimin an ba su tsoro suke ji, tsoro suke ji. Kuma ba sai ya zo masallaci ba, wani a falonsa zai zauna ya kunna kamera, ya jera manya-manyan takardu a bayansa don ya baka tsoro. Kuma a cikin takardu akwai wanda an shekara 10 ba a karanta shi ba, wani ma tun da aka saya ba ta buɗe shi ba. Kai sai baka tsoro. Wani daga ya ga takardu sai ce, "Kai, ka ga bayansa kuwa?" Kai zai ba wa tsoro. Wani idan ka je bayan nan ka ce ɗauko kaza, matsala kaza, wallahi sai ga yana haɗa zufa. Ai ba jera takardu ne malinta ba. Idan ya zo karatun ka je na iya kiran kowane hujja daga littafin, shine malinta. Ko baka ga takardun ba, in ka ga yana kafa hujja da takardun, ai ka san an karanta su. Amma idan ya jera ko bai kafa hujja da su ba, akwai malintar? Babu malinta. To hatsarin da yanzu ya shafi talakawa, almajirai a Najeriya da musulmai awam mafi girma shine, wallahi, shine rashin bambance waye malami, waye ba malami ba. Duk mutumin da yake musulmi ne ba malami ba, Allah ya taimake shi gane a jama'ar da yake jin wa'azi waye malami, waye ba malami ba, ya saurari malamai, wallahi ya huta. Shi yasa cikin addu'o'inka kullum ka riƙa roƙon Allah in kai sujada, ya Allah, a ƙasar mun nan, Allah ka bambance mun waye malami a ilimi da addini, na riƙa sauraron sa ina bin fatawarsa, waye ba malami ba. Ran da Allah ya amsa maka addu'ar ka ya taimake ka, ka huta. Ka ɗauki wannan addu'a da muhimmanci. Me iya yi wa ilimin ka bai kai ka bambance wanne ne malamin ba. Har ga Allah akwai waɗanda za su amsa suna suke malinta, wallahi da akwai tsari, ba su wuce a kai su ibtida'iya a fara karantar da su na hau na farko ba, ba su wuce su koma a karantar da su arba'una hadith ba, su koma a koya musu ƙawa'idi ko akhdari. Har ga Allah wasu ba su wuce ba. Amma saboda freedom, yana da kuɗin data, yana da waya smartphone, ya buɗe Facebook, sai ya fito kuma sai ɗauko babbar matsala don a saurare shi. Babbar matsala wanda duk malaman duniya suna tsoron sa baki a ciki, saboda me? Kar su yi kuskure. Tana faruwa yau, bayan awa da sai ka ji shi online yana cewa, "To ga matsayar mu na a matsayin ku na suwa." Allah Ta'ala ya taimake mu. Yanzu kwanan nan muka yi magana an ba wa Sheikh Saleh bin Abdullahi bin Fauzanul Fauzan, Muftil Am kuma ra'isu majalisi kibaril ulama gaba ɗaya na Saudi Arabia, wajen duk fatawa shi da shugaban masu fatawa, kuma shi ne mai fatawa na gaba ɗaya fa. In an ce na gaba ɗaya, ya haɗa duk duniya. Matsala ɗaya ce ta faru a Saudiya kwanan nan, aka musu tambaya akan cewa akwai wani ciwo da ke faruwa, mutum zai waye gari ya samu kaman hankalinsa ya tafi, wani zai yi kwanaki bai farka ba, sai bayan kwanaki ya farka. Idan ya farka, yaya matsayin sallolin da suka kubuce masa? In akwai azumi, yaya matsayin kaza? Wallahi ya gagara amsa tambayar. Sanda yasa aka kira dukkan majalisin malamai, Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, shine zaman su na farko bayan naɗa shi, shine a zo a ɗauki matsaya akan wannan tambaya. Inda zaka jefa ta Facebook, wani har ga Allah bai fahimci kawa'idi ba, take zai baka amsa. Amma shi ya gagara yi shi kaɗai, ya ce a kira duk malaman a zo a duba matsalar, tare da cewa in kiyasi ne akwai matsaloli da yawa da an riga an yi kiyasi akan sama da shekara 1000, amma ya gagara. Saboda me? Saboda waɗanda ilimi ya ƙoshe su sun fi tsoron magana akan ilimi. Kuma iya cikin abin da na fahimta ko a ƙasarmu na experience, wallahu alam bisawab, idan manyan matsaloli suka taso, ko na ilimi ne ko na wani abu da ya shafi al'umma ne, wallahi waɗanda suka fi ilimin sun fi kowa tsoron magana. Za ka ga yana da wahala ka ji sun sa baki, ba don ba su da abin faɗa ba ne, suna tsoron cewa Kada su yi fatawa a kuskure. Kuma wannan matsala ce, ƙadayal umma ne. Ƙadayal umma a lokaci da dama ta fi ƙarfin malami ɗaya fatawa, sai an tara malamai. Suna tsoro, amma waɗanda suke almajiran daga tafar za su fara magana a kanta. Gabannin maka ankara malaman su gama bincike, an riga an ruɗa filin da'awar gaba ɗaya, an riga abin ya fita daga maslaha ya koma addini, daga addini ya koma aƙida, daga aƙida ya koma kafurtawa da musuluntarwa gaba ɗaya. Gabannin ma malaman su gama bincike akai, an riga an ruɗa komai. Shine fa halin da muke ciki. Kuma jahilai suna nan suna ta ƙara abun daɗi, sun mai da abun kamar Barcelona da Real Madrid, mu ga namu, su ga nasu. Wani daga ya ga an yi comment sai ce a sama an ce halascin kaza, shi kuma haramci ya ɗauka, sai je comment sai ce ƙarya kuke yi, sai ya wuce abinsa. Bai ma waje mai aka faɗa ba. Yadda ka san harkan ƙwallo, kawai ƙarya kuke, sai ya wuce. Wani ya koma ya ce waɗannan makwaɗaitan malamai ne waɗannan, wani ya koma ya ce waɗancan a'a, waɗannan 'yan bidi'a ne. Kawai bai faji abin da aka faɗa ba, ba zai ma iya saurarawa ya ji hujjan ba, kawai ya yi comment ya wuce. Shi kuma wani wanda ya zo ya kare sai ce mu a nan muke, wanda bai daba ya zama arne, ya zama mushriki. Shi ma bai ji me aka faɗan ba. In za a yi wa'azin awa 1 na ilimi, a jawo aya da hadisi, babu wanda ya damu da wannan. Sai a bari ɗan minti 3 ko 5 da aka yi wani ƙazafi ko ɓatanci ko ƙarya, ko aka yi wa sharha akan wata matsala da ma da ba ta addini ba, to ita za a yanke ta yi ta yawo, har ma ka rasa a wani darasi aka yi, don ba darasin ya damu mutanen ba. Wannan duk tarnaƙi ake yi wa addini, cutar da addini ne. Mu tsaya gaban malamai, mu yi karatu, mu fahimci addini, mu koya, mu bauta wa Allah. Amma kar mu biye wa musu da kace na ce kan abin da bai da amfani. Mu zama mun lazimci malamai, muna bin karatu, muna aiki, muna bauta wa Allah. Ba wanda zai tambaye ka akan matsaloli na rayuwa, tsakaninka da Allah ka Allah zai tambaye ka gobe kiyama. Kawai ka gyara alakar ka da Allah, ka bauta mar, ka shiga aljanna. Allah shi samu wanye lafiya. Malam ya ce lahum man hum mahsubuna alal ilm, ba wai irin jama'ar da aka kange su daga ilimi, ba su da ilimin, walaisu min ahlihi, wasu ma ba mu abota ilimin ba ne. Li'annana la na'tabiru ha'ula'i ulama. Malam ya ce ba ma ɗaukan wannan a matsayin malamai, ba ma ɗaukan su a matsayin malamai, ko da ku suna da littattafai da yawa, ko da ku za su je su ja aya ko su ja hadisi, matuƙar ba su yi karatun ba, ba ma ɗaukan su a malamai. Ai irin su ne Allah ta'ala ya aibata ainihin al-yahudu a kai da cewa me? Na'am. Masalul ladina hummilu Taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara bi'sa masalul qaumil ladina kazzabu bi ayati Allah wallahu la yahdi al-qauma adh-dhalimin. A cikin suratul Jumu'a aya ta 5 Allah ya ce misalin waɗanda aka ɗora musu at-taura, amma kuma abin takaici ba su fahimci attauran ba, an ba su ita ba su fahimce ta ba. Allah ya ce kamar misalin jaki ne da yake ɗauke da kayan kirare, ko aka ɗora masa wani kaya na mai amfani na littattafan ilimi ko wani abin da ya kama da haka, amma bai fahimci komai a ciki ba. To wannan shine misalin da na bayar, mutum ya cika falo da takardu amma bai karanta takardun ba. Kuma in maganar ilimi ya zo sai dai su kare a tatsuniya da kwatance. Ba wai takaddun ne muhimmai ba, ka fito ka kafa hujja da takaddun, ka buɗe mujalladi kaza ka ce an ce kaza, ka buɗe kaza ka ce an ce kaza, shine ilimin. Amma in ba haka ba sai mu zama masalul ladina hummilu Taurata thumma lam yahmiluha ka masalil himari yahmil asfara. So da mu riƙa damuwa da ƙarfin hujja ta ilimi, ba kawai a ruɗe ka da takaddu ba. Ba kuma wannan iya aibata mallakan takaddu ba ne. Mallakan takaddu muhimmi ne. Sayan takaddu na addini na da matuƙar muhimmanci. Ba ma abin da za ka ba wa rayuwa muhimmanci da shi kamar sayan takaddun addini a karanta. Abin aibatawa shine sayan su don a burge jahilai, ba don a karanta ba. Amma in an saya don a karanta ne, wannan abun yabo ne. Mafhum? Tayyib. Na'am. Malam ya ce wala na'tabiru aqwalahum mimma yuhfazu min aqwali ahli al-ilm. Waɗannan da ba malamai ba, ya ce ba ma ɗaukan maganganunsu daga cikin abin da muke ɗauka na maganganun ma'abota ilimi. Ba ma ɗaukan maganganun irin waɗancan akan maganganu ne na ma'abota ilimi. Shi yasa nake faɗa, muhimmin aiki ga ɗalibi ka bambance waye malami, waye ba malami ba, waye malami, waye ba malami ba. Akwai wani Ɗan uwa da muka taɓa magana da shi, duk da mu almajirai ne, ban taɓa cewa ni malami ba ne. Shekara ta 2006 akwai waɗanda suka ɗauko aƙidar cewa karatun boko haramun ne, aikin gwamnati haramun ne. Muka yi ta nasiha wa yara a jami'o'i cewa ba haramun ba ne, akwai tazaham na masalih da tazaham na mafasid. Abu ya gagara, ana ta yawo ana sa yara suna barin boko a jami'o'i. Sai na rubuta takarda na cewa masu da'awar muna gayyata su zo mu yi munazara, abin da ake cewa debate. Me ke faruwa? Akwai wani dan uwa, Malam Muhammad Kabir, ina ga akwai darussa na irin na da za ku ga Darul Islam a jikin kaset. To yana sai da kaset lokacin yana Kasuwar Wunti, Allah ya kara wa rayuwarsa albarka. Da ya ji karatukan su, ya zo ya same ni wata ran a gida a Bauchi, ina karantarwa a university kamar shekara 19 da suka wuce, duk da za mu yi debate. Ya ce mu, "Akarmakalla, waɗancan fa da za ku yi debate da su fa ayoyi suke ja suna magana ta ko'ina, in ya tsaya darasi ɗaya sai ya ja aya 80." Sai na yi dariya na ce, "To maybe kai ne baka fahimci ayoyin ba suke baka tsoro. In ka muka zauna muka buga da shi sai ka dawo mu." Da suka amince, mai da'awar ya shirya ya zo Bauchi za mu yi debate. Awa 5 muka yi da minti, wajen awa 5 da rabi a nan GRA aka shirya. Da mun shirya za mu je a yi a multipurpose nan na wajen Wunti, sai muka samu labari cewa a dare sun shirya in na je za a kai mun hari a kashe ni. Sai jami'an tsaro suka ce kar mu yadda a public saboda taron su ne kuma ga plan da suka shirya. Sai muka ce to muna so su su zo da mutane akalla 10, mu mu zo da 10, a zo da masu kamera na video da audio, a yi recording, an gama sai a watsa. Sai suka ce sun amince. Muka je gida a GRA aka shirya. Ina zama na san ayoyin da yake tawili guda 27, sai na ajiye. Sai na ce, "Na ji kana jan waɗannan ayoyi ɗin. Tun da ni da kai mun amince akwai malamai magabatanmu, ina son duk ayar da ka ja ka gaya min wani sahabi ko tabi'i ko wani babban malamin duniya da yake raye yanzu da ya fassara ayar irin fassarar da ka yi. Ka ce kaza a biology haramun ne, kuma ni na karanta biology tun daga secondary school, na yi Government Science Secondary School Gombe. So ina so ka gaya min wani magabaci a duk duniya daga shekara 1400 da aka saukar da Qur'ani zuwa yanzu, waye fassarar nan?" Ai tun da na aje ayar har aka tashi ya gagara jan guda ɗaya. Sai Malam Muhammad Kabir da ya ce mu, "Akarmakalla, ashe haka abun yake?" Na ce, "A ai kai ne ake burge ka da ayoyin. Ni ai ba wai jan aya ne burgewa ba, da ka zo fassarawa wani irin fassara kai, kuma waye magabacinka akan fassara? Ai ba yau aka fara addini ba bare zama ni na fara fassara ayar haka. Shekara 1400 da yan kai ana yi, a ce ayar nan Annabi bai fassara haka ba, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu babu wanda ya, tabi'ai babu wanda ya, atba'u tabi'ina ba wanda ya, a wannan zamanin ba wanda ya, kai ka fara? Kuma kai ɗin nan na san baka fi ni karatu ba, kuma ɗauki fassaran ka na bar fassaran sahabbai a matsayin ka nawa?" Ai tun da aka zuba ayoyin sai shiru bakin sa alaikum. Ko kun je an ja ayar? Ba a jawo ba. A lokacin a yaranmu da ke jami'a, yara ɗaruruka suka koma jami'a, suka yi ta zuwa, ashe haka abun yake, ashe daman hujjan da ake ja ba haka ba ne. Na ce to ai wanda bai karatu ba ne kake jan aya ka burge shi. Wanda ya karatu ba jan ayar ba, yaya aka fassara? Kana shigo da son ranka zai gane cewa son ranka kake yi. To yasa irin wannan zamani gane malami babban aiki ne. Babban aikin da ke gabanka shine ka gane su wane ne a categories ɗin malamai, su waye kuma 'yan tamori, 'yan me, 'yan tamori. Irin waɗannan fitintunun suka zo, masu ilimi suna ganewa da almajirai na ilimi suna ganewa. Shi yasa magabata ke cewa innal fitna idza aqbalat arafaha al-alim wa idza adbarat arafaha al-jahil. Ita fitina idan ta zo, tana zuwa, mai ilimi zai ce wannan fitina ne, amma jahilai su ce a abun burgewa ne, ya burge su. Amma lokacin da ta yi barna, sai jahili ya ce ashe malaman nan fa gaskiya suka faɗa. Da lokacin da muke cewa a yi karatun boko a aikin gwamnati, a zauna a yi karatu, ba haka ayoyin suke nufi ba, da yawan matasa sun zage mu, sun mana kazafi. Wallahi wasu daga cikin masu da'awar karantar da addini suna aikin gwamnatin, suna tare da gwamnati, amma saboda su sa yara su mana rasar kunya masu waccar aƙida din, su suke ba su hujjoji na littattafai, wasu zo gaban mu su yi debate da mu, yara su yi rasar kunya. Sai yaro ya zo maka, sai ka duba littafin, sai ga wani malami ne da kake da fahimta iri ɗaya ba shi don a zo a maka rasar kunya. Shi fa ya san abin da ya riƙe kai barna ne, amma tunda kai yanzu kafi wane daraja a malinta, to bari ya sa a marasar kunya shi ya more saboda hassada. Haka aka yi ta yi.
Da fitinar ta zo ta yi fitina a shekara ta 2009, aka fara yaƙe-yaƙe, ana kashe mutane, ana ɗana bama bamai a masallatai, sai aka fara ce, ashe malam, abin da kuke faɗan nan gaskiya ne? Ba haka aka yi mana ba? Amma lokacin da muke faɗa, kowa zagin mu yake, ku ba su marsu abin da muna cewa barna ne, zai kawo fitina arewacin Najeriya. Haka aka zo aka yi fitina, Allah ya san adadin jama'ar da aka kashe a lokacin. Sai debate ɗinmu ta fara dawowa, ashe kun daɗe kuna buga da su. Kuma hukuma ba abin da ba a gaya mata ba, tun abu bai lalace ba a daina, a hana karantar da ɓarnan da aka kawar da hankali, aka bar kowa abin da yake ta yi consuming kowa. Yanzu ga illar ya zo akan musulmi, hujja akan la ilaha illallah, ya ce shaidansa na uku su ne malamai. Don Allah, wannan darajar ilimi ne ko ba daraja ba? Kuma ga hadisai da dama mun karanta a baya da suke bayyana malamai su ne magada annabawa, ba fa magada annabi ba, magada annabawa. Sun gaji Annabi Muhammad, sun gaji Annabi Isa, sun gaji Annabi Musa, sun gaji Annabi Ibrahim, sun gaji Annabi Yaqub. Duk annabawan da Allah ya turo ga guda 25 a Qur'ani. Dukkan waɗannan annabawa 25 ɗin malamai magadansu ne. Da Allah jama'a, ko cewa aka yi kai magajin sarkin Makka ne, don Allah daraja ne ko ba daraja ba? A ce kai magajin Sudais ne, limamin harami, daraja ce ko ba daraja ba? Malaman ba a ce magada annabi ba, aka ce magada annabawa. Kuma al'ulama umana'ullahi ala khalqihi, malaman nan su ne Allah ya aminta da su akan halittarsa. A duk duniya da muke rayuwa, babu waɗanda Allah ya aminta da su ne trustees nasa akan talakawa kamar malamai. Bai ce 'yan boko ba, bai ce 'yan siyasa ba, bai ce 'yan kasuwa ba, bai ce engineers ba, sai ce malamai. Ya tabbata a cikin asar su ne Allah ya aminta da su fiye da kowa akan halittunsa. Bi ma'ana, in za a ci amanar halittu, malamai su ne na ƙarshe, sai kowa a society ya lalace, su da sauransu. Shi sa duk wanda ya zo yake so ya yaƙi musulunci, abin da yake na farko shine yaya za a yi ya zubar da mutuncin malamai. To ba malaman yake targeting ba, addini yake yi. Ba kuma ina nufin duk malami na ƙwarai ba ne. A cikinsu, a duk yadda society ya lalace, a cikinsu an fi samun dama-dama fiye da kowane group na al'umma. Mafhum? Tayyib. Don haka mala ya ce a irin wannan saɓani, mataki da muke ɗauka a kan malamai shine guda biyu ne, manya-manyan matakai. Na farko, kaifa khalafa haula al-a'imma lima yaqtadihi kitabullah wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Sai mu tambayi kanmu, su malamai da aka kafa hujja da su suka yi saɓani, wane ya ce halal, wane ya ce haramun, to ai ɗaya ce a ciki mai iya yiwa gaskiya. To ta ya aka yi waɗannan malamai wani daga cikinsu ya saba wa abin da ƙur'ani da sunna suka karantar? Malam ya ce wa hadha yumkin an yu'rafa al-jawabu an, wannan yana iya yiwa mu san amsar bima zakarna min asbabil khilaf, idan muka duba dalilai da muka kira guda bakwai a wannan littafi da ke sa a yi saɓani. Dalilai guda bakwai, wani daga cikinsu ya san hadisin, wani bai san hadisi ba. Wani ya kafa hujja da hadisi, wani kuma ya yi hujja babu hadisi, ijtihadi ne. Kaga yana iya yiwa a samu saɓani. Wani ya ɗauka hadisi ya inganta, alhali bai inganta ba, sai ya kafa hujja da shi. Kaga saɓani na iya faruwa. Wani ya san hadisin ya inganta, amma fahimtar da ya masa ya fahimta a kuskure, wani ya fahimta a daidai. Kaga in sun yi fatawa su biyu, mai iya yiwa a samu saɓani. To sai ce wannan na faruwa da dalilai guda bakwai da malam ya kira a baya, ko guda takwas, saboda ƙarƙashin dalili na bakwai ya kira sabubba guda biyu. Wa bima lam nadhkurhu, sannan da kuma abin da ma ba mu ambata ba na dalilai. Min babil misal, a yin sharha mun ƙara wasu dalilai. Wa huwa kasirun, wannan mai yawa ne, yazharu li talibil ilm, wanda yana iya bayyanuwa ga ɗalibin ilimi, hatta wa in lam yakun mutabahhiran fil ilmi, ko da ku bai zama ya dulmuya a kogin ilimi ba. Shine mutabahhir, wanda ya dulmuya a kogin ilimi. Ɗalibin ilimi ne amma ya dulmuya a kogin ilimi. To shi ma shine wanda ya ido a addini, amma mai iyawa saboda tawali'unsa baya irga kansa a matsayin me? A matsayin malamai. Baya irga kansa a matsayin malamai. Na biyu, ma mawqifuna min ittiba'ihim, shine menene matakin da ya dace mu ɗauka wajen bin waɗannan malamai. Wa man nattabi min ha'ula'il ulama, in aka yi saɓanin nan na fatawa, waye daga cikin malamai ya dace mu bi?
Ayattabi'ul insanu imaman la yakhruju an qawlihi? Shin mutum zai bi wani limami ne, wani babban malamin ƙauyensu ko garinsu, ya ce ba zai taɓa barin maganarsa ba, duk abin da ya faɗa kawai ita zai riƙe? Walau kana sawabu ma'a ghairihi, ko da kwa dalilin wani malamin ya fi na malamin garinsu? Ka adatul muta'assibina, kaman al'adan mutanen da ke yin ta'assubanci. Akwai mutanen da ke yin ta'assubanci, kaman al'adansu mutum ya ce kawai yana da ta'assub, mataki ɗaya kawai zai ɗauka, iya abin da ya shahara a wurin a nan zai riƙe, ba zai ƙetare ba, shine at-ta'assub. Wani yana ta'assubanci da malami. A da muna yawan faɗa ana ta'assubanci da irin masaba, ko Malikiya ko Shafi'iya ko Hambaliya ko Hanafiya. Waɗannan masabobi duka masabobi ne masu inganci. Malaman da suka yi fatawa na masaba, wallahi manya-manyan malamai ne da duniya take ji da su. Imamu Malik babban malami ne, Imamu Shafi'i babban malami ne, Imamu Abu Hanifa babban malami ne, Imamu Ahmad bin Hanbal babban malami ne. Duka Allah ya musu rahama ya gafarta musu. To ta'assubanci ne ka ce abin da ɗaya a cikin sai faɗa shi kaɗai za ka riƙe, ba za ka ko da bai da dalili. Za ka iya riƙe masaba ɗaya, sai wani dalili ya bayyana ya fi na masabar ka ƙarfi, to sai ka bar wannan ka ɗauki dalili, saboda ana addini da dalili ne, ba da kawai ta'assubanci ga wani mutum ba. Da idan kana bin maganganu za ka ga akwai ta'assubanci da dama. A da idan kana bin maganganu akwai su da yawa. Wani zai ce maka, misali, akwai wanda ya ce: "Ana hanbaliyun ma hayatu wa in amud wa wasiyyati lin nasi ayyata hanbalu." Wato ya ce shi ɗan Hanabila ne, yana raye ko ya mutu, wasiyarsa ga mutane shine kowa ya koma Hambaliya, shine wasiyarsa. Ai wasiya ga mutane shine kowa ya bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin binsa dole ka bi Qur'ani dan shi zo da Qur'ani, dole ka bi hadisansa ingantattu don su ne maganganun da ke taimakawa wajen fahimtar ma'anan Qur'ani. Sannan kuma abin maganganun ma'abota ilimi inda suka ciro hukunce-hukunce a cikin Ƙur'ani da hadisi, saboda ba kowa ne zai iya fito da dalili daga Ƙur'ani ko hadisi ba, amma manyan malamai na iya. Wannan shine dalili. A Malikiya akwai masu irin wannan magana, yana ce: "Aziriya min qaumin yaqulu da kullama talaftu dalilan hakaza ma qala Maliku, fa in qultu qalu hakaza qala Ashabu, wa qad kana la takhfa alayhi al-masaliku, fa in qultu qalu qala Suhununu mithluhu, wa man lam yaqul ma qalahu fa huwa afiku, fa in qultu qala Allah dajju wa aktharu wa qalu jami'an anta qirnu mumahiku, fa in qulta qad qala ar-rasul fa qawluhum atat malikan fi tarki dhaka al-masaliku." Irin maganganu ne na 'yan masaba, irin tsananin ta'assubanci. Wato daraja ta kai ga mutum, idan ka tambayi dalili a wurinsa sai ce Imamu Malik rahimahullah ya ce kaza. In ka ce to bayan wannan dalili fa, sai ce ƙala Suhununu mithlahu, Imamu Suhununu ma ya faɗi haka. Duk wanda bai koyi da magana Suhununu ba fa, to muna tambayansa, akwai ayat tambaya a kansa. In ka ƙara cewa bayan wannan ina dalili, fa in qultu qalu haka za qala Ashabu, sai ce Imamu Ashabu ya ce kaza. Duk wanda bai faɗa abin da ya faɗa ba yana cikin matsala. Akwai irin waɗannan maganganu da dama na mazahib. Amma mu gane ta'assubanci fa bai kare akan masaba a da ba, har yanzu akwai. Har a yanzu idan ka riƙe magana ta Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, ka ce duk abin da ya faɗa a duniya, Allah ya masa rahama, shi kaɗai ne hujja, ya zama ta'assubanci. Ko ka riƙe Sheikh bin Baz rahimahullah, ka ce iya maganar sa ne addini, da dalili ko ba dalili, shi ma ta'assubanci ne, Allah ya masa rahama. Ko ka riƙe maganar Ibnu Usaymin rahimahullah ta'ala, ka ce duk abin da ya faɗa shine addini, ya zama ta'assubanci. Waɗannan duk manya-manyan malamai ne na duniya da muke da kyakkyawar shaida a kansu, amma ba ma'asumai ba ne. Bi ma'ana, tunda ba ma'asumai ba ne, suna iya yin daidai 100,000 kuma su yi kuskure ƙwaya ɗaya. So in ka kai matakin ɗalibin ilimi, inda suka ba da hujja gamsasshiya ka ɗauka, inda suka saba sai ka ɗauki wanda ya fi dalili a cikinsu. Yanzu akwai wanda in dai Albani rahimahullah ya magana, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya masa rahama, muhaddithul asr, to duk magana a duniya in ba ya taba bai yadda da ita ba, shi ma ta asubanci ne. Akwai inda za mu ɗauki fatawar Albani rahimahullah mu bar ta Bin Baz rahimahullah, akwai inda za mu ɗauki ta Bin Baz rahimahullah mu bar ta Albani rahimahullah, akwai inda za mu bar ta Albani mu ɗauki ta Ibnu Usaymin rahimahullah, akwai inda za mu bar ta Ibnu Usaymin mu ɗauki ta Albani rahimahullah. Me dalili?
Hujja muke dubawa, wanda kowa a cikinsu in ya faɗa aka saba, sai mu duba wa ya fi ƙarfin hujja, sai a ɗauki wanda ya fi ƙarfin hujja. Shine addini. Shi addini da hujja ake, ba wane ya ce ba. Shi yasa wata ran sai mu ce fatawar Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah ita ce anan, wata ran mu ce fatawar Bin Baz rahimahullah muka ɗauka, wata ran mu ce Ibn Usaymin. Wallahi ba da ka bane, muna duba ƙarfin hujjar da kowa ya kawo a maganarsa. Duk wanda ya bada ƙarfin hujja, addini muke, sai mu bar sauran, sai mu ɗauki tasa mu yi aiki da shi. Saboda dukkaninsu a zamaninsu kowa ya yabi ɗan uwansa. In ka ɗauki sa Sheikh bin Baz rahimahullah, akan Sheikh Muhammad Nasir Albani rahimahullah ke cewa ma tahta adimi sama a'lamu bil hadith min akhina Albani. Yace ƙarƙashin inuwar saman nan ba mu san wanda Allah ya ba wa baiwar ilimin hadisi kamar dan uwanmu Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah ba. Shi Albani rahimahullah akan Ibn Usaymin yace dan uwanmu Sheikh Muhammad Salih Al-Usaymin rahimahullah, Allah ya masa baiwa da sarrafa fikihu da iya cire dalili a cikin Qur'ani da hadisi, shigen baiwar da Allah ya wa Annabi Dawuda wajen iya sarrafa ƙarfe ya yi kere-kere da shi. Yadda yake sarrafa ƙarfe, Ƙur'ani ya yi bayani, ya ƙera abu da shi, ya ce haka Allah ya wa ɗan uwanmu Ibn Uthaymin rahimahullah baiwa da istinbadin dalili a cikin nassi. Bin Baz rahimahullah yana makaho ya haddace Qur'ani. Ai anan ya ishe ka hujja. Yana makaho ya haddace Sahihul Bukhari ga baki ɗayansa a makanci. Kai ga idan ka guda biyu daro daro, me ka haddace? Ba sai ka gaya ba, ka ba wa kanka amsa. So addini dalili ake dubawa. Mafhum? Am yattabi, mala yace mutum zai riƙe kawai kaulin malami ɗaya ne yayi ta'assubanci, aw yattabi'u ma tarajja indahu min dalilin, ko kuma kawai zai duba abin da yafi ƙarfin dalili, walau kana mukhalifan lima yansibu ilaihi min ha'ula'i al-a'imma, walau kana mukhalifan lima yantasibu ilaihi min ha'ula'i al-a'imma. Ko mutum zai bi dalili ne ko da kwa dalilin ya saba abin da waɗancan manya-manyan malaman suka sabawa? Wanne zai yi? Tambaya ne. Shin mutum zai ɗauki maganar malami ɗaya ne ya riƙe a inda ya daɗe ya kuskure, ko kuma zai duba ƙarfin dalili ne, duk inda dalili ya fi ƙarfi ya gamsu sai ya ɗauka? Ya ce wal jawabu huwa Thani, amsa shine dalili ake bi, ba malami ake bi ba. Ko a yau a Najeriya kace iya abin da Isa Ali Ibrahim Pantami ya faɗa shi kaɗai ne addini, wallahi kayi kuskure, ta asubanci ne. Wataran za mu dace, ba a mana wahayi, wataran za mu yi kuskure. Shi sa kake ga wataran idan muka ga dalilin da ya fi fatawar da muka baka, sai mu zo mu ce fatawar mu shekara kaza kuskure ne, ga dalili da ya fi wannan ƙarfi. Saboda duk tun daga zamanin sahabbai ba malaman da ba sa canja fatawa, in dai malaman Allah ne, babu su. A yau idan na zauna zan gaya maka fatawar da Albani rahimahullah ya yi, shi Albani babba ya canja. Zan baka fatawoyin Bin Baz rahimahullah da ya canja, zan baka fatawoyi na Ibnu Uthaymin rahimahullah da shi da kansa zai ce na yi fatawa kaza lokaci kaza, amma ban tuna hadisi kaza ba, na san shi, yanzu da na tuna na canja fatawar. A Najeriya ne kadai mutum a duniya zai zauna gaban ka ya koya maka addini, ya ce maka ni gatan da Allah ya mini shine duk duniya ba ni da malami. Kuma sai ka samu wasu marasa hankali wai kuma za su saurare shi. Wahayi aka masa? Ai duk mutumin da ya ce duk duniya bai da malami, in ma ka je jin karatu ta shika gudu da wuri. Don ko Annabi Muhammad iya da malami, ai mala'ika Jibril ke kawo masa. Ko annabi bai zauna aka jefo Qur'ani ba, san da ya zo koya ba, a karantarwa ma ana koya masa ladabin koya, la tuharrik bihi, hatta ladabin karatu sai an koya masa. Ko mutum ya ce ni tun da nake ban taɓa warware fatawa ba, to wannan ɗayan biyu ne: ko kuma daman ba malamin ba ne, ko kuma ba Allah yake nufi da karatun ba, wallahu alam bisawab. Amma ba mutumin da zai riƙa shiga labirarinsa yana bincike kuma ya ce bai canja matsayi ba, to ba addinin yake yi ba. Imamu Shafi'i rahimahullah ke cewa ban taɓa ƙara research ba, bincike, face ilimi na da ya ƙaru ya canja mun, na ƙara gane ashe da ni ban yi karatun ba. Tafiya kawai Imamu Shafi'i ya ziyarci ƙasashe, ya zo Misira, ya gana da malamai, da ya koma ya fatawa, sai ka ji an ce tsohuwar fatawar Shafi rahimahullah ya ce kaza, amma bayan ya yi yawon duniya ya canja fatawa. Saboda yawon duniya kadai ya isa sa ka canja fatawa. Wani tun da yake a ƙauyen Gombe ko ƙauyen Borno ko ƙauyen Bauchi ko Kano bai taɓa fita ba, Ran da ka ɗauke shi ya kai shi Saudi Arabia, ka kai shi London, ka kai shi Dubai, wallahi ya dawo sai ya gane cewa fa ashe fatawar ma akwai abin da sai ya yi kaffa kaffa. Shi yasa Bahaushe ya ce tafiya mabudin ilimi. Malaman Saudi akwai da zaka je gaban su, idan ka musu tambaya sai su ce, "Ƙasar ku ba malamai ne? In akwai," sai ce, "Ku je ku tambaye su," saboda malaman da ke ƙasar sun fi gane halin da kuke ciki, za su ba ku fatawa irin wannan. Akwai fatawar da a Saudiya malami zai ce maka haramun ne, amma in ka je Amerika sai malamin can ya ce halal ne. Saboda me? Saboda kuncin da addini ke ciki a Amerika, a Saudiya baya cikin wannan kuncin. Akan Islamic finance, a Saudiya kana da zaɓi, in ka je wata ƙasar baka da zaɓi. Abincin da zaka ci, akwai abin da a Saudiya ba za ka ci ba, in ka je can sai a ce halal ne ka ci, saboda halin da ka samu kanka. Saboda sai an duba kuncin da mutane ke ciki da adadinsu da gatan addini a musu fatawa. Shi yasa kullum idan za a yi fatawa a duba halin da mutane ke ciki. An tambaye Sheikh Muktaru Shankiti rahimahullah, lokacin yana karantar da Umdatul Ahkam a masallacin Manzo Allah sallam, akan me matsayin kallon TV a gida, ka kunna talabijin ka kalla. Sai ce, "Wallahi ba zan iya fatawa ba, tunda nake a rayuwata ban taba kallon talabijin ba, don haka ban cancanci na yi fatawa akan talabijin ba. Sai dai ku samu malaman addini da suke da talabijin suke kallo, su za su yi fatawan halal ne ko haram, amma ni ba na kallo, ba zan iya fatawa a kansa ba." A Najeriya ne kadai mutum zai zauna a kujerar fata ya yi fatawa akan medicine, ya yi akan human anatomy, ya yi akan human physiology, ya yi fatawa akan Bitcoin, ya yi fatawa akan cryptocurrency, ya yi fatawa akan mining, ya yi fatawa akan Islamic finance, ya yi fatawa akan astronomy, duk kuma ba zai kafa hujja da kowane malami a duniya, daga ƙashin kansa zai fatawar. Kuma da ya yi WAEC ko NECO, da ƙyar ya ci credit 2, da haka ya bar bokon ya gagara yi, ko biology da chemistry bai ci ba, kuma yanzu sai ya fatawa. A Najeriya fa ake wannan. A duniya smart chips ne kadai za a yi fatawa. A United Arab Emirates 2 years ago, sanda aka gayyaci masana addini da masana kimiyya mutum sama da 200 a duniya, ni kadai a lokacin suka gayyata daga West Africa, duk da ni almajiri ne. Duk malaman da ka sani a duniya babu wanda ba sa wurin, saboda za a yi magana na ilimi. An gayyato masana daga America, daga France, daga China, an gayyato malaman addini daga duk duniya. Kwanaki aka yi ana bugawa don a yi fatawa akan smart chips. Amma gabanin su yi wannan zama, a Najeriya an sha fatawa a kansa an wuce. Kuma wanda ya fatawan daga ya fara zaka bici bai ma fahimci abin babare fatawa. Mu tsere tsere muke mu yi fatawa akan matsala. Allah shi samu wanye lafiya, Allah shi samu wanye lafiya. Malam ya ce aljawabu huwa Thani. Kullun dalili ake dubawa, ba waye faɗi fatawa ba. Duk wani malamin da kake ji sa a duniya, in ka riƙe maganarsa shi kadai a duniya kace ba za ka da ƙetare ba, ya zama ta'assubanci, ya zama ta'assubanci. Kuma duk malamin da ya san Allah baya koya ɗalibansa ta'assubanci. Shi ne ta inda in ba shi ba ba kowa, shi kadai ne malami. Ba haka malinta take ba. Akwai abin da ka sani wani bai sani ba, akwai abin da wani ya sani kai baka sani ba. Ka ba wa ɗalibai freedom, duk inda suka ga dalili mai ƙarfi su ɗauka su bauta Allah. Haka ake addini. Duk inda ka ga dalili ɗauki kai addini. Amma ka ce ɗalibanka kai kaɗai ne malami, don haka kowane malami ka ci mutuncinsa, ka zage shi, ka mar kazafi, don a ce me? Don a ce kai kaɗai ne kawai malami aluja a sama, to lamari ya lalace. Ran da mutuncinka ya zube, sai ga ɗaliban kuma sun zama me? Sai ka ga sun zama khawarij. Saboda da haka ake khawarijanci, sai an zubar da mutuncin masu addini, sai ɗalibai su mai da kansu malamai, sai a koma khawarij. Falwajib ala man alima bidalil an yattabi ad-dalil. Duk wanda abin da ke zama wajibi shine duk wanda ya san dalili ya tabbata daga aya ko hadisi, babu son rai, to dalilin ake bi, ba malami ake bi ba. Babban hujja ka gaba ga Allah shine an ja mun aya ce aka ce magabata sun ce, sai na ɗauka. An ja mun hadisi aka ce magabata sun ce, so ba malamin da ya ja kaɗai ba, dalilin kake bi. Amfanin malamin biyu ne: iliminsa ya kai, kuma addininsa ya kai. To in ya baka fatar sai ka aiki da ita. So da haka a addini dalili ake bi, ba mutum ba. Mutum kowa yana iya daidai, na iya kuskure. Wani a 100 ya yi daidai ɗaya, kuskure 99. Wani kuma daidai ne 99, kuskuren ne ƙwaya ɗaya.
In akwai ilimi da addini, to kuskuren ɗan kaɗan ne, daidai ɗin shine mai yawa. Don haka falwajib ala man alima bidalil an yattabi ad-dalil walau khalafa man khalafa min al-a'imma. Ko da kwa mutum ya saba wa kowa ne daga cikin magabata, in dai iya da dalili sai aiki da shi. Mai iya yiwa akwai abin da Imamu Shafi'i rahimahullah bai gani ba na hujja, yau sai hadisin ka san shi. So kana iya barin fatawar Shafi'i rahimahullah ka ɗauki dalili da ya inganta daga hadisi. Wannan bai zama ka tozarta shi ba, ya zama cewa ka yi aiki da wasiyya ce ma ta Imamu Shafi'i. Don dukkan a'imma ɗin nan kowa a cikinsu ya ce in suka yi daidai a ɗauka, in sun yi kuskure a bar kuskuren, a ɗauki abin da yake daidai. Idan lam yukhalifu al-ijma' al-umma, matuƙar mutum a wajen dalilin bai saba ijma'i ba. In an saba ijma'i a nan ko babu sauƙi. Na muku bayani mai tsawo akan menene ijma'i. Ijma'i shine ittifaqul ulama ala hukumin shar'i ba'da wafatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Idan malaman duniya suka yi fatawa ta zama ɗaya ce a duk duniya akan hukunci ɗaya bayan rasuwar ko kuma bayan wafatin manzon Allah sallallahu, to wannan shine ijma'i. Ya zama dukkaninsu hukunci ɗaya ne. Salloli biyar ijma'i malamai sun yi akai. Azumin wata Ramadana ijma'i ne na malamai. Cewa Ƙur'anin da ke hannunmu ingantacce ne, babu kuskure a cikinsa, ijma'i ne. Cewa hadisan manzon Allah sallam wajibi ne a bisu, ijma'i ne. Duk wanda ya soki Ƙur'ani to ba a ragar masa don ya saba wa ijma'i. Ƙur'ani ya cika. Don haka duk fahimta da ke ce maka Ƙur'ani akwai nakasu, to kar ka saurara. Duk mutumin da ke sukan hadisan manzon sallam ya ce duk hadisai kada aiki da su, ya saba wa ijma'i. Hatsarin sukan Ƙur'ani da hadisi a dunkule, a soki hadisai dukka, a ce hadisai yayi ne ko kawai kwata ne, wallahi addinin ake rusawa. Don dukkan addini ya ginu akan Ƙur'ani ne da ingantattun hadisai. In dai kaga an soki Ƙur'ani ko an soki maganganun fiyayyen halitta, addinin ake so a rusa, don addinin akan su ya giru. Su ne masadir na addini, su ne asalin usulin da ake ciro hukunci a ciki. A Abu Dawuda, a Tirmizi, a Nisa'i, Ibnu Majah, ana iya samun wani hadisi an ganta, wani bai inganta ba. A nan bai hana ka ce an soki addinin duka. Amma mutum ya haɗa hadisan manzon Allah ya musu kuɗin goro, ya ce dukka rabu da su, ya fassara maka Qur'ani ya ce nasa za ka ɗauka, kuma ka bar tafsirin da manzon sallam ya yi shi, an yi adalci a kai? In yau aka ce tafsiri kar mu ɗauki maganganun annabi da magabata, to nawa za mu ɗauka? Shi wanda ya fassara maka a ina ya koya? So ƙur'ani babu sauƙi. Duk abin da ke ƙur'ani daidai ne, duk abin da ya tabbata ingantaccen hadisi daidai ne. Wannan tushen addini ne. Haka ijma'in malamai, ya ce malam yukhaliful ijma, saboda Imamu Shafi'i rahimahullah iya nuna wajibcin bin ijma'i da ayar da Allah ke cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wannan wajibi ne sai a bi ijma'i. Kuma kissa muhimmiya na cewa ana barin mutane su bi dalili, Imamu Malik rahimahullah, lokacin da Abu Ja'far al-Mansur rahimahullah, shine khalifa na al-Abbasiyya na biyu da aka yi shi, ya zo Madina ziyara, yana khalifa na biyu, sai gamu da Imamu Malik, sai tambayi Imamu Malik fatawa addini, sai ya ji Imamu Malik ya kira masa hadisi, qala Rasulullah kaza. In ya tambaya sai ya ji ya ce qala Rasulullah kaza. In ya tambaya sai ya ce qala sahabiyu kaza. Yana ta kafa hujja da hadisi. Sai ya ce wa Imamu Malik, wallahi anta aqalun nas wa a'lamun nas. Ya ce Imamu Malik, ni ban ga mutum mai hankali da ilimi irin ka ba a rayuwata gaba ɗaya. Abu Ja'far al-Mansur an haife shekara 95 ne bayan hijira, ya koma ga Allah shekara ta 158 bayan hijira, ya shekara 63 a Gregorian a nan duniya. Shine khalifan al-Abbas na biyu. Sai ce Imamu Malik a rubuta mana littafin Muwatta. Imamu Malik sai ya rubuta littafin Muwatta. Saboda me? Saboda a lokacin ya haddace hadisan da ka iya cikin mu'ujiza ta addini, Ƙur'ani da hadisi asali aka ake haddace su. Yau sai an rubuta Ƙur'ani za a yi limancin tahajjud? Arammomi suna nan wurin. Ko ba Ƙur'ani a nan, in an ji aya kuskure a nan za a kalubalanci mutum. Kuma muna da ɗaliban da sun haddace hadisai duka kutubus sitta. In ka ji hadisin kai kuskure, za a gyara maka. In banda takaddun addini, duk duniya ba littafin da ake masa wannan hadda.
Thesis ɗinka na digiri ko masters ko PhD baka haddace shi ba. In an yi quoting wata jumla a ciki ayo ba za ka tuna ba, kuma kai ka rubuta. Amma an ja aya sai ka tuna fa wannan aya ce, kai ka santa. Mu'ujiza ce ta maganganun Allah da maganganun fiyayyen halitta. Imamu Malik ya rubuta Muwatta. Sai Abu Ja'far al-Mansur rahimahullah yana wani magana cikin al-Intiqa anil a'imma anil thalatha al-a'imma na Ibnu Abdul Barri, shafi na 41. Sai Abu Ja'far al-Mansur rahimahullah ya ce zan wajafta wa mutane aiki da Muwatta. Yace inni aradtu an u'ammima ala an-nas kitabal Muwatta wa an ulzima an-nas al-akhdha bihi wal amal bi muhtamawa. Yace zan wajabta mutane aiki da Muwatta da duk dalilin da za a ɗauka na shari'a, kar a fita a Muwatta, kuma a riƙa aiki da dokar da ke ciki. Imamu Malik rahimahullah ce ya Imam, ya amiral mu'minin, la tafal, kar kai haka. Mutane suna da wasu hadisan da ni ban sani ba, suna da dalilai da ban sani ba. In ka wajabta musu, me za su yi da hadisan da ya inganta a cikinsu wanda ba sa Muwatta? Ka duba irin adalcin Imamu Malik rahimahullah. Inda yau wani ne ya samu dalili ya rubuta littafi aka ce za a wajabta addini sai da sai ci a bismillah. Amma shi ce kada a yi haka, a bar jama'a su duba ƙarfin dalili. In magana ta tafi dalili a ɗauka, in ba tafi dalili ba a bari. Imamu Malik rahimahullah ta sai suka masa tambaye fatawa, kamar yadda Ja'far bin Sulaiman ya shine ainihin gwamnan garin Madina, ya tambayi Imamu Malik akan me matsayin shugaba ya tilasta a masa mubaya'a. Imamu Malik ya ce mubaya da aka tilasta ta ɓatacciya ce. Sai kuma suka yi fatawa cewa in mutum ya sake matarsa a tilas, a ɗaga masa bindiga a ce sai ka sake matarka, me matsayin sake matar saboda kana tsoron kisa? Imamu Malik ya ce matar bata saku ba. Sai shi Ja'far bin Sulaiman, gwamnan Madina, ya ce Imam Malik sai ya canja fatawa. Sai ya ce wallahi ba zai canja ba. Wannan maganar da ya faɗa haka ya fahimci addini. Yasa aka kama Imamu Malik aka dake shi, har ya kai matakin da kafaɗar sanan an fita, wannan socket ɗin ya fita, socket ɗin kafaɗarsa gaba ɗaya tumɓuke. Lokacin da shi Abu Ja'far al-Mansur rahimahullah ya zo Madina ya ji labari, ya kira Imam Malik ya tuba, ya ba shi haƙuri, ya ce wallahi bai san an masa haka ba. Ya ɗauki wannan gwamna ya koma da shi Baghdad, ya ce ba za mu bari a ci mutuncinka ba, mu mun san kai mai addini ne, kuma wallahi ban amince da hukuncin da ya maka ba. Ya ba Imamu Malik haƙuri, ya ce na gina maka gida na sarauta a Baghdad, ya ba shi kuɗi, ka koma Baghdad. Imam Malik ya ce wallahi na gode, gidan nan a bawa ɗaliban ilimi, kuɗin nan na haƙura, na fi sha'awa na rayu a garin Madina, na rasu a garin Madina. Imamu Malik rahimahullah ya haƙura da wannan, ya ce baya buƙata. Amma duk da haka za a ce wa mutane su yi aiki da Muwatta wajibi ne, ce wallahi kar a yi. Addini yana da freedom, a bar kowa ya duba ƙarfin dalili ya aiki da shi. Ya ce arada an yu'ammima kitabal Muwatta alal amsar, da manufar duk duniya da Muwatta za a aiki, ya ce a'a. So wannan shine addini, a bar mutane su ɗauki dalili su yi aiki da shi. In ka ji dalili a bakinmu mai ƙarfi ka ɗauka, in ka ji dalilin da ya fi namu a bakin wani je ka ɗauka. Da dalili ake addini, ba bin malami ɗaya ba. Allah shi samu wanye lafiya. An ce mun lokaci yayi, kuma za mu yi kwanan jeji kenan, sai mu dakata a nan darasi na 15, sai mu tashi akan wurin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله تعالى أعلم.